Sani ba, na taɓa faɗin labarin wani kansila a rediyo, gidan rediyo, wata hira da aka yi da ni. Wani kansila ne yana gwamnati ta samu, ana facaka, ana waye. Wata rana aka gayyace shi gidan colleague ɗinsa biki, je canji kuɗi sababbi. Aka dinga ya je sai an yi a ta abin da ɗin liƙi, kuɗi na zuba, iska na ɗauka, sababbi kar. Yake nan suka gama council, kansila kowa ya tafi gida. Ran nan bayan shekara ɗaya ko biyu sai zai wuce ta unguwa, sai ya ce ai ga gidan kansila abokinsa, bari ya je. Ana ganin sa dama sai matar ta ce ai akwai irin bidiyo din na irin na da, a ɗauko a sa masa ya gani abin bikinsu. To shine fa aka zo gangagan gangagan ana rawa, kansila ya fito da askarsa biyu, ya so sai ya gan shi kawai yana sakin kuɗi. Ana zaune kowa ya shiru, can abin yadda ke shi yadda ke shi bai da kokobo. Shi kenan ya ce, "Oh, wai ni ne wancan?" He couldn't believe cewar wai shi ne can yake ta zubar da kuɗi suna zuba a ƙasa, ko kwabo. To duk wannan darasi ne. In ka samu ba ne ce ka je ka yi asharar da kuɗin, ba kuma wanda ya ce ka tafi ka je ka rabar da su. Amma kuma lallai kar ka ce za ka ci kai kaɗai, sai ka ba wasu. Wata sana'a in kana yi, in ka ci riba ka a kasuwa ka zo sai ka kulle gidanka. In ma'aikacin gwamnati ne, ran da wata aka biya ka, in ba kai ka faɗa ba ma maƙocinka bai sani ba. Sai ka je ka so shinkafarka da waye ka sawo a boot, ba za ka ma buɗe boot ba sai ka shiga gida. A buɗe a sai dai inda ka rinka jin ƙanshin man shanu daga gidanka maƙota. Ba kuma wanda zai ce a'a, ni ne maka wani aiki saboda mai man shanun baka kawo min ni ma na toya ba. Amma na siyasa ba yadda za ka yi ka toya man shanu a gidanka, maƙotanka suna ji, musamman kuma sun san da ba ka toya man shanu sai wannan karan kake. Ko ku a'a, ka je ka so farar ƙasa duk unguwarku a rigar ku duk ka shafe ta fari fat, daga nesa ana hango gidanka, gidan mutane dukun dukun, kai baka ce da su komai ba. To musamman yanzu da kun karɓi mulki a lokacin talauci, wani abu ma fa ba zuwa za a ce da kai wane kawo ba, a'a, a unguwar taku ne za a zo wani ya gaya maka zai wuce ya ce wallahi daga gidan wani nake, yau kwanan su uku ba su ɗora tukunya ba. Shi ba shi ne ya zo ya faɗa ba, ba za ka ce ƙarya kake yi. Wani ne ya zo ya gaya maka, kuma shi ba lalle ne ma ya gaya maka dan ka bashi ba, ya gaya maka ne dan ka san irin wahalar da ake ciki. To in kana da imani, in kana da kwanan masara ko wani abu, sai ka ɗauka sai ka tura musu ka ce a kai masa su ɗan ɗora tukunya. Ka ga wannan kana zaune ne ka ji labari, to wani shi zai zo ya gaya ma bai ɗora ba ko bai ɗora ɗin ba. To dole ku sai kun yi handling ɗin abubuwa yadda ku kuke kusa da jama'a ya bambanta da har ma ni ɗin da muke sama. In na ga dama yau zan kulle can ce kowa ya zo a gaya ma bana nan. In na ga dama sai a ce ina nan amma na hau sama, ba wanda zai ce sai ka sauko. Zan tabbaci na, in na ga dama gobe ma ce kar kowa ya zo nan. Kuma in kun zo a gaya muku ina ban fito ba, me za ku yi? Ba abin da za ku yi. Kuma watakila ma sai ku mun uzuri, watakila ma ko baya jin daɗi, watakila ma ko kaza, wannan bai sa ya faɗa ba. Amma kai ƙofar gidanka, dubi zurfin gidana, ko ihu kake a waje zan jiyo? Ba zan jiyo ba, ban ma san ka zo ba, ballantana ma ka ce ka yi ihu na jiyo, amma na abin nan na ƙi yarda ka. Saboda haka ku je kun samu dama ku riƙa. Allah ne ya ba ku, kuka iya cewa mu ne sila, amma abin da kuke buƙata shine management ɗin abin da kake da shi yau domin gobe. Mu da muka samu dama tun da Shekaru masu yawa da suka wuce, managing ɗin damar muka yi har muka zo yanzu we are still relevant a Kano, we are still relevant a Arewa, we are still relevant a Nigeria. To management ne. Sai kun yi avoiding mistake. In kai mistake, wani ɗan tuntuɓe ne ba ka kula ba, sai ka kwana 20 kana ciwon kafa, amma sai ya warke, sai ka ci gaba da. Wani sai ya gutsure maka ɗan yatsa, ya daina ciwo, amma kowa ya gani wala ya samu ɗan yatsan ka, dubi ɗan yatsan ka, ashe uku ne da kai. Wani mistake ma sai a ɗauke wuyanka, musamman irin na siyasa. Kuma mutane da yawa sun yi mistake, yanzu suka fito kamar sun kashe kansu, sun yi suicide.